Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nigerian, ku yi partager. Labari wanga bai da daɗi. Wallahi bai da daɗi. Ku yi sharing, ku yi sharing, kowane Nigerian shi san abin da ake ciki. Niger ta kori Amurkawa, ta kori sojawan Amurkawa. Niger ta maido sojawan Amurkawa. Niger ta yi signer kin accord tare da Amurka jiya lundi. Yanzu Amurka za ta maida sojawanta a Niger. Niger ta yi signer kin accord har yau da Amurka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mu menene za mu cewa? Mu da ka cewa sai na mun kori Turawa, mun ji daɗi. Yanzu ga su Turawa za a maida mana. Kenan ko Faransa zai ta komo. Paske dama da biyu ne kawai an ka kora. Sauran suna Niger. Yanzu ga ta Amurka ta yi annoncer. Niger ba ta yi annoncer ba. Kusan da sani waɗanga labari, Niger ba ta yi annoncer kinsu ba. Mais Amurka da kanta ta yi annoncer jiya lundi. Ta ce ta yi signer accord da Niger na coopération militaire. Ita za ta koma Niger ta ci gaba da tallafa ma Niger da yaki da terrorisme. A leke shekara nawa sun kai a Niger ana kashe mu, ana kashe talakawa, babu wani magani. Yanzu kuma za a maido su. Menene za ku cewa Nigeria? Akwai 'yan TikTok waɗanda ba su so muna gaya muku gaskiya, muna bayyana muku abin da ake ciki. Ku zan sharing kin bidiyon mu, muna nan daidai da suna muke. Babu wanda ya mu zama ɗan Niger. Niger ba ka iya ka hana mana mu yi magana akan Niger, kai ɗan Niger. Daidai na muke duka Nigerian muke. Kenan mu gaskiya kawai muke gai bisa TikTok, wanda ta yi ma ta yi ma, wanda ba ta yi ma ba kuma kawai tamfiralu. Ni dai ban ji daɗi ba. Ni dai na ji bakin ciki mai da Amurka a Niger. Wallahi ni na ji bakin ciki. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Jama'a, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a, ku gode wa Allah, ku gode wa irin shugabannin da aka baku a yau. Ku tashi tsaye. Abin da yasa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wata masifa ce take nan tana doso ƙasashen nan namu, Nijar da Najeriya ko. To an bi ta hanyar da za a bi ta hanyar su al'umma da gwamnatin Najeriya domin a samu daman da za a shigo a zo a yaƙe mu, ba a samu ba. To shine yanzu aka koma aka gino Boko Haram. A fitinan da ake a yanzu, a maganan da ake muku yanzu a Maiduguri, rahotanni suna fitowa cewa an tadda barikin soja tsakanin huɗu zuwa biyar a cikin Maiduguri, a ƙauyukan Maiduguri. An tashi waɗannan barikin soja kuma 'yan ta'addan nan sun kwashe makamai a waɗannan wuraren. Hatta ma inda musifan ma ta kai masifa, har yankan rago ake ma sojoji. Jama'a, wallahi ku tashi tsaye, al'amarin nan ba na wasa ba ne. Jama'a, ku ci gaba da addu'a da neman Ubangiji Allah shi kare mu ga sharrin waɗannan Yahudawan. Mutanen nan sun shirya komai, duk ta hanyar da za su bi domin su samu damar shigowa a cikin ƙasashenmu domin su ɗebe haushin da muka yi musu. Wallahi iya nan. Kuma yanzu ku duba rayukan 'yan uwanmu musulmai, 'yan uwanmu ne, maƙwabtanmu, abokan zamanmu na Najeriya, aka fara ɗiban rayukansu, ake kora sojojinsu domin a yi amfani da wannan daman. To ku in an ka samu dama kanku, ku kakana za a yi muku? Shafe kuma sai a yi. Shafe garuruwanmu ma sai a yi. To su da ake so a taka su domin a tsallako a shigo gare mu, ana kashe sojansu, ana kashe al'ummarsu domin a samu damar zuwa gare mu. To ku kuna ganin mu in aka zo gare mu kakana za a yi mana? Eh? Kai da kake nan kana kiriken wannan sojan, kana maganganu akan sojojinka, to me kake riƙe da shi wanda ya hina sojan? Eh? To in baka yi kishin ƙasarka ba, baka yi kishin sojanka ba, to wa za ka yi kishi? Eh? Idan baka yaba sojojinka ba, baka neman, baka yi addu'a wa fatan alheri wa ƙasarka, wa sojan ƙasarka ba, waye zai kare ka a ƙasar? Eh? Duk ƙasan duniya da kaga ta ginu, ta samu incin kanta, ta zauna da sunan ƙasa, wallahi tallahi da ƙarfin soja ne da addu'o'in al'umman ƙasan, ƙasar ta kai irin wannan mataki. Jama'a, wallahi al'amarin nan kar ku ɗauka kaman wasa muke yi ko maganganu muke muku na wasa. Al'amarin nan ya wuce da kake tsammani. Mon Général ya fito ya yi magana, 'yan Najeriya suka fito suna zagin sa, har da waɗansu wawaye daga cikin mu 'yan Nijar suke ganin ya matsa wa kansa. To abin da ake kallon muku daban, domin wanda ya hau tudu ya hanga, yake hange, hankalinka kai da kake ganin sai ka hau tudu, yaro ne kai. Amma shi ɗin ya riga ya hango abun tun lokacin da kafin kai ka tashi ka ce za ka hau tudu ka yi hange a kansa. Me tunaninka zai baka? Me za ka gano? Kai da ba soja ba, kai da baka da renseignement, baka da kama ɗan ta'adda ka bincike shi, ba sa abin da ke faruwa ba, me za ka sani? Eh? Kuka fito kuna zagi, kuna faɗin maganganu na rashin ɗa'a. Mon Général yana kallon muna me zai iya faruwa idan an ci Najeriya, an ci arewacin Najeriya, za a shigo gare mu. Wannan abin da ake guri kenan. In an tarwatsa su, mu za a zo gare mu. To su in tarwatsa su ne za a yi, to mu ya na kuke gani, kaka ne za a yi da mu? Eh?
Ku da kuke jira har yanzu kuke ganin za a zo za a dawo da demokrasi, to me demokradiya za ta yi muku? Yanzu gwamnatin Najeriya ba ta demokrasiya ce ba? Ba zaɓe suka yi suka zaɓi gwamnatin ba? Eh, tambayan ku nake yi, ba zaɓe suka yi suka zaɓi gwamnatin ba? Eh, yanzu me gwamnatin take nan gai musu? Eh, hasali soja ne ake ma yankan rago, soja ne yake guduwa daga barikin soje. To ya ga kai talaka, kai da bakka da komi, kai bawan Allah? Eh, al'umma, to ku tashi da addu'a, ku ci gaba da addu'a. Kuma wallahi, wallahi, wallahi CNSP, akwai maganan da zan muku a yanzu, zan kafa hoton ɗan Isu zaune tare da Watara, wanda ku kun san duk gudan Afirka, duk gudan Afirka gaba ɗayanta babu ƙasar da ake amfani da ita domin tarwatsa Nijar irin duk wata manufa da Nijar ta gino daga Cote d'Ivoire ake shiryo da za a iya tarwatsa ta. Yanzu ɗan Isu ya je ya zauna a yansu da Watara suna magana. Me suke tattaunawa, me suke shirya muna? Wannan taron an kai shi Cote d'Ivoire ne domin wata manufa. Jama'a, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ku fito ku ga mu CNSP gaskiya. Wallahi ɗan Isu, wallahi tallahi, wallahi kaf ɗinku gaba ɗayan ku, wallahi in za ku ƙare, wallahi ɗan Isu zai iya sa ƙare da ku gaba ɗaya. Domin mutum ne wanda duniya kowa ya san kowa ne shi, mu ya mulke mu, mu mun san shi yadda kuke tamakan ku sojoji ne, kun san shi, kun zama kusa gare shi, haka mu ma mun ka san shi. Domin akan gurinsa, akan manufarsa, ba yau ba ne, tun zamanin Muhammad Usman, tun mulkin su da Muhammad Usman yake cutar da ƙasar nan har yau. Kuma har yanzu da ya sauka mulki, kullun cikin neman suna yake yi domin ya za a yi Nijar ta, ya za a yi abin da ya ga dama a cikin Nijar. Wannan manufar da wannan ɗabi'ar da yake akanta, wadda ba zai taɓa iya canzawa ba daga hali da ɗabi'arsa. Kai, ƙasar nan da kuke ma bauta cewa da ƙasar Faransa, ku kalli halin da take ciki, ita ba kowa bace a duniya sai Nijar ce wani abu. To me yasa ba za ku taru ku gina Nijar ba? Eh, kai alfahari, 'yan ƙasar ka su zo su yi alfahari da cewa kun dawo, kun tuba, kun tuba ga Allah, kun zo kun gina ƙasar nan. Amma sai kana je kana alliance da munafukai makiyan ƙasar nan, wanda kowa ya san neman sharri suke ƙasar nan, neman a rusa ƙasar nan, shine yake kira a tara sojoji, ya shirya komai, ya hidda birjai domin yaƙan Nijar, kuma kai kaje ka zauna da shi. Wannan cin amanar ƙasa ne, wannan cin amanar Nijar ne. A matsayinka na ɗan Nijar, tsohon shugaban ƙasa na Nijar, ka je wai ka samu kujera wai da Watara wai za ku tattauna. Ka kawo mu, za ka kawo ma Nijar na amfani wanda 'yan Nijar za su kalle ka kana da mutunci a idonsu? To 'yan Nijar, ku tashi da addu'a. Ku roƙi Ubangiji Allah, ku roƙi Allah Ubangiji ya rusa irin wa'annan azzaluman mutanen munafukan, Allah ya tarwatsa su, ya sanya baƙin ciki, ya kashe su.
Wata sabuwa, wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An buge babban gidan kaso a cikin birnin Tripoli, faɗuwa wani tashin wani. Rikici ya barke kwana biyu sanadiyyar wannan rikici, wani babba da aka kashe daga cikin manya-manyan iko da ke riƙe da wasu ɓangarori, wasu ungoyi da ke ƙarƙashin mulkinsa, an kashe wannan babban iko wanda kuke gani kusa da wannan babban iko wanda aka samu ron shine kusa da premier minister inda ke ciki, shine wanda suka halaka. Tun daga lokacin da aka kashe wannan mutum, rikici yana ta ƙara ƙamari a cikin birnin Tripoli, ɓangarori daban-daban, har ya kai ana ƙoƙarin wasu wurare an yi lockdown, wasu wurare ba shiga ba fita, za ku dinga jin ƙararraki ma suna ƙaruwa, ƙara rikici yana ta ƙoƙarin ƙara haɓaka. An fara yin addu'o'i a masallatayya, unguwanni da nake yi tun daga yau an fara yin addu'o'i, ana roƙon Allah ya yayyafa ma wannan wuta ruwan sanyi, Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin hankali. Yanzu wasu gidan kaso da ake ce ma Jadida, an buge wannan gidan kaso cikin wannan rikici, sama ga mutum 5,000 da cikin wannan gidan kaso ke da kwai. Gidan kaso ne wanda yake da mutum sama ga mutum 5,000. An buge wannan gidan kaso, wasu sun fita, wasu sun tsira. Don haka su wannan sai a ce musu Allah ya san barka, ana musu barka da fita, Allah ya tsiratar da su, amma fitina kuma ba ta da daɗi. Wannan fitina tana ta ƙaruwa sanadiyar kashe wannan babba da aka yi. Wannan ƙasa yanzu muna roƙon al'umma musulmi ku sa ta cikin addu'a, mu sa ƙasashenmu, ƙasashen musulmi cikin addu'a. Ubangiji Allah kawo kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. Rugujewa ƙasar musulmi, rugujewa ƙasar musulmi babban masifa ce, babban bala'i ne a musulmi. Wannan ƙasa tun daga lokacin da aka kada gwamnatinsu, rikici yake faruwa duk shekara bayan shekara.
Ba a taɓa yin shekara lafiya lau ba, sai an taro rikici mai ƙarfi, a yi asarar rayuka, a yi asarar dukiyoyi, a yi asarar al'umma, a yi asarar zaman lafiya, a yi zama kowa ya shiga cikin tashin hankali. Wannan yanki namu na Afirka, headquarter ce Libya, headquarter ce, cibiya ce ta 'yan Afirka, cibiyar zaman lafiya ce ta Afirka. Yau an ruguza wannan ƙasa, tun daga ruguza wannan ƙasa har ila yau tashin hankali da damuwa suke faruwa a cikin ƙasashenmu makwabta, ita kuma ƙasar har yanzu zaman lafiya bai samu ba. Mu yi addu'a jama'a, malamai ku yi addu'a, ƴan uwa ku yi addu'a, uwaye ku yi addu'a, ɗiyanku da ke wannan ƙasa Allah ya tsare su. Wannan ƙasa mu yi addu'a Allah ba su zaman lafiya, Allah ya yayyafa mu wannan wuta, bala'i ya tunkaro wannan, an hura yanzu wata wuta mai ƙarfi. Ubangiji Allah ya yawa mata ruwan sanyi, Allah ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wanda aka kashe babban mutum ne, babba ne daga cikin manya-manyan iko, rundunonin sojoji da yawa, yana da runduna-runduna ƙarƙashinsa da ke mulki da wasu yankuna a cikin birnin Tripoli. Kuma wannan bawan Allah yanzu an kashe shi, Allah ya ji kanshi da gafara, Allah ya sa kwanciya hutawa ce. ‘Yan uwa, Afirkan mu tana buƙatar revolution, tana buƙatar addu'a, tana buƙatar mu farka daga barcin da muke. Mu yanka America da Faransa fa daman sauran tsammaya. Duk ƙasashen musulmi kar a saki a bar su zanna lafiya, sai an ruguza wannan ƙasashe, sai sun koma ƙarƙashin mulkin su, sai sun yi musu biyayya in ana son zaman lafiya. In ba haka ba kuma ba mu ba zaman lafiya. Mai abu yaranci, mara abu yaranci. Yanzu wasu ungoyi babu zaman lafiya, lockdown ake, duk an rufe, ba fita ba shiga. Kuma ungoyin muna addu'a Allah ya tsare mu, Allah ka kwanci hankali wannan ƙasa, Allah ya kiyaye.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.